A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da addu'o'i Ismullahil Azim da muke badawa insha Allahu ta'ala. A yau kuma taken Ismullahil Azim namu zai yi bayani ne akan samun nasara akan maƙiya da mahassada da masu shari da miyagu da masu sa ma mutum hannu a cikin al'amarin shi. Da kwai wani lokaci wanda baka ma san mutum ba, amma da ka ɗan samu wata hanya na ci gaba, sai ka ga ya zo yana ta baƙin ciki da kai. Wani ma bai san ka ba, an dai nuna ka ne an ce ga wani ne ya samu wata ci gaba, wallahi sai da ya ta baƙin ciki da kai. Wani ɗan uwanka ne, wani ma tare mamanku guda babanku guda, amma da ya ga ka samu wata ƴar ci gaba sai ya zo yana baƙin ciki da kai, ya ga dai yaya za a yi wannan abun ya ƙwace a hannunka. To ɗan uwa, kada ka damu, ga wata addu'a da dukkanin maƙiya suka sa ka a gaba, kai ko ba su ko da mi mutum yake kwana yake tashi, wallahi idan ka dage da wannan addu'a, wallahi dole zai gaji ya barka. Wallahi dole ya gaji ya barka. Domin wani lokacin ma idan ƴan uwa suna son dafa'i, to ba lallai ba ne ake samun dafa'i. Idan ka je wajen malami ka ce ya baka dafa'i, to ba lallai ba ne ya baka dafa'i wanda za ka yi amfani da shi ka ji daɗin shi. To ɗan uwa, kada ka damu, ga wata addu'a wanda ko so ɗaya ka yi ta a rayuwanka, wallahi wannan Ismullahil Azim, wallahi za ka na samun nasara akan maƙiyanka da mahassadanka da izinin Allah tare da taimakon Allah. Wannan addu'a, ɗan uwa, idan wani lamari naka yana lalacewa, aka ce maƙiya ne suka sa ma hannu da miyagu, dan Allah ɗan uwa ka dage da yin wannan addu'a, da izinin Allah za a dace kuma za ka samu kariya akan maƙiya cikin yardan Allah da taimakon Allah. To kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ɗan uwa sai ka danna mana alamar liking, sannan ka danna alamar subscribe idan baka danna ba. Daga bisani idan ka gama kallon bidiyon, sai ka muna sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Saboda haka 'yan uwa, kuma muna ba da hankuri sakamakon addu'o'in da muka sa ba mu rubuta su ba, wasu 'yan uwa har suna mana tambaya addu'o'in. To saboda haka 'yan uwa, kowa ya kwantar da hankalin shi, za mu sa wannan addu'o'i a comment na channel, sai a je a duba, za a ga addu'o'in da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, za mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Wannan da addu'o'i mun yi bayani yadda ake yin su, ana yin su ne cikin sujjadar sallah. Idan kai sujjada kai tasbihin ka, kuma baka yi tasbihi ba, to kana iya karanta wannan addu'a kafa ɗaya. Abin da ake yi kenan. Kana iya yi a dukkanin wata sujjada naka na sallah, kana iya yi a kowace sallah naka so guda, kana iya yi a kullum ka yi so guda, wannan ba damuwa insha Allahu ta'ala. Wannan addu'a 'yan uwa a dage a riƙa yin ta. Sannan ɗan uwa, kada ka bari garaɓasan wannan addu'a ta wuce ka, ka samu ko so guda ne kai wannan addu'a, wallahi sai kaga canji, kuma Allah sai ya ɗaukaka ka, ya baka nasara akan maƙiyanka da mahassadanka insha Allahu ta'ala. To ga addu'an kamar haka. Aka ce taqulu fi sujadaka, zaka karanta cikin sujjadarka: ya Allahu ya ahadu, ya Allahu ya samadu, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, salli ala Muhammadu ahlihi tayyibina dahirina, wansurni ala a'da'i nasaran azizan muqtadiru, innaka antal qawiyyul malikul muntasiru. Allahu ya Allahu ya ahadu, ya Allahu ya samadu, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, salli ala Muhammadu wa ahlihi tayyibina dahirina, wansurni ala a'da'i nasaran azizan muqtadiru, innaka antal qawiyyul malikul muntasiru. Lallai wannan addu'a haka take ake karanta ta insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, ga yadda ake karanta addu'an nan: ya Allahu ya ahadu, ya Allahu ya samadu, ya man lam yalid wa lam yuladi wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, salli ala Muhammadu wa ahli tayyibina dahirina, wansurni ala a'da'i nasaran azizan muqtadiru, innaka antal qawiyyul malikul muntasiru. Lallai haka wannan addu'a take da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, a dage a jarraba wannan addu'a kuma a yi amfani da ita, za a ci gajiyarta kuma za a dace. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. 'Yan uwa, kada a manta da danna liking da subscribe da yin sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin kowa ya amfana, kai ma kamar yadda ka amfana insha Allah ta'ala. To 'yan uwa, nan za mu dakata, sai dai Allah ya ƙara dawo da mu kuma a wani sirri mai albarka.
'Yan uwa, da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.